Ku saurari bidiyon nan da kyau da zan saka muku a yanzu. Da Allah ina son ku saurara ku ga irin abubuwan da yake faruwa wanda bai dace maza suna irin waɗannan abubuwan ba.
Sai ya ce mata jaka, jaka, jaka. Ku yi haƙuri, shawarar da na bata ba mai daɗi ba ne, amma shawara ya bada mafita. Ban ce kuma wata su je ta yi. Eh to gaskiya jaka, jaka. Sai na ce kar ki faɗa, ki faɗa a hankali a lumana. Ki ce masa, "Eh, gaskiya kenan mai gida, na yadda ni jaka ne, amma dai matar jaki, jaka matar jaki." Eh, sai ce mai kika ce? Ta yi shiru. To mutum ce, "Mai gida, na ga kamar idan mutum ba jaki ba ne, ai ba zai aure jaka ba." Tun daga ranar bai ƙara zagin ta jakan nan ba. Kun ga bata ce ai kai ma jaki, ai a cikin lumana ta mayar. Kullum ya ce mata ai jaki, a ce miki jaka mummunan za, kuma ba shi da wani zagi shi sai to idan ba jaki ba ya aure jaka? Ai ba zai aure jaka ba. Kana zaune da jaka ta haifa maka yara, kana zaune kuma ka kasa gaba ka kasa baya, kuma kullum kana ce ai kai ma jaki ne, ai jaki ne mijin jaka. Mun gane wannan? So sometimes it's bad, ba kyau haka, ba ɗabi'a ta kirki ba ne ka zauna.
Yauwa, nasiha ga maza da suke zagin matansu. Abinda nake so ku gane shine ita fa mace amana ce a wurinka. Ya kai namiji, ka tsaya ka yi tunani da kyau. Ka yi tunani ka gani na ɗan lokaci. Matar da kake zaune da ita a yau, wacce kake kira matarka da jaka, ko kuma ka faɗi wata kalma wacce bai dace ba a tattare da ita wanda ba daidai ba ne ba. Ba wai kawai mutum ba ce da ka haɗu da ita a hanya ba, a'a. Wata rana tana daga cikin iyayen da za su kula maka da gida, za su kula maka da 'ya'yanka, sannan za ta baka soyayya, za ta kula da kai. Amma to me yasa wasu mazan ba sa girmama matansu? Me yasa kuke zagin matanku akan wani abun da bai taka kara ya karya ba? Me yasa wani irin reni ne haka kuke yi tsakaninku wanda zai jawo abu kaɗan a gaban yara ka dinga zagin matarka? Shin wannan shine sakamakon da ya dace ka bata a matsayinta na matarka da ka aure ta? A lokacin da kake neman ta, a cikin mutunci aka baka ita, ba wai a cikin rashin mutunci aka baka ita ba. To ka sani cewa kalma da kake faɗa 'ya'yanka suke ji, kalma ce da ba za su taɓa manta da shi ba a rayuwarsu. Da haka Manzon Allah ya koyar da mu kyakkyawan mu'amala da mata. Bai kasance mai zagi ba, ba wai bai ce a yi zagi ba, bai kasance mai cin mutunci ba. Ya kasance mai tausayi, namiji ya kasance mai tausayi, mai haƙuri, mai girmamawa. Idan kai kasance mai zagi ba, bai kuma kasance mai cin mutunci ba, ya kasance mai tausayi, mai haƙuri, mai girmamawa. Idan kai kana ikirarin cewa kai musulmi ne, me yasa ba za ka yi koyi da abin da Manzon Allah ya yi ba? Ya kai namiji, mace abokiyarka ce ba abokiyar faɗarka ba ce ba. Ya kamata a ce kai da kake namiji, ya kamata a ce kana yin wasu abubuwa wanda zai sa mace ta girmama ka. Amma yawan faɗa, yawan cin mutunci a gaban 'ya'ya, wa'innan abubuwan suna jawo reni tsakaninka da mace. Wasu mazan suna cewa ina zage ta, na zage ta ne saboda na nuna mata ɓacin raina. Amma ka tambayi kanka, shin zagin da kai shine maslaha, shine mafita a tattare da kai, ko kuma zagin da kai shine zai wani ɗan matsalar da yake tsakaninku da ita? Wannan ba daidai ba ne ba. Ka tuna mace da zuciya mai rauni kamar yadda kai ma kake son a baka girma, amma kuma ya kasance kuma an zo ana zagin ka, ya za ka ji idan kai ne kake a wannan position ɗin da take ciki? Wani abin baƙin ciki shine wasu mazan suna zagin matansu ne a gaban yara, wanda kuma hakan ba daidai ba ne ba. Ku dinga kiyayewa, ku daina zagin iyayensu a gaban 'ya'yansu. Wannan yaro yana tashi da wannan baƙin cikin a cikin zuciyarsa. Shi yasa za ku gani yaro baya tsoron mahaifinsa, saboda duk a lokacin da ya tuna kawai sai ji ya tsane shi. Ya kai namiji, ka ji tsoron Allah, ka tuna duk abin da za ka yi. Matan nan fa taka amana ce, sannan kuma wata kalma mara kyau bai kamata yana fitowa daga bakinka ba. Domin duk abubuwan da kake shine 'ya'yanka za su ɗauka, shine za su yi amfani da shi. Da haka su ma suna so su ma gobe su ma su samu 'ya'yan da za su bi su kuma su yi koyi da abin da suka koya a wurinka. To ya kamata a ce ka kiyaye. Ka yi ƙoƙarin yaba mata idan ta maka wani abu. Idan kuma ta maka laifi, ba wai a ce ba ta laifi ba.
Tana yin laifi, amma kai ƙoƙarin yadda za ka fahimtar da ita, ka fahimtar da ita ta inda za ta fahimci cewa ga inda ta yi kuskure, sai ta gyara a cikin salama, amma ba a cikin faɗa ko zagi ko cin mutunci a gaban yara ba. Idan ma kana son kai mata magana ranka ya ɓaci, ka dinga bari sai kana daga kai sai ita, sannan sai ka nuna mata ɓacin ranka. Wannan yana sa ita kanta za ta zo ta daina wasu abin idan tana yi wanda bai dace ba. Ya kai namiji, ka tuna cewa gida mai daɗi baya ginuwa da zagi. Gida mai daɗi yana ginuwa ne cikin mutunci, haƙuri, fahimtar juna da kuma soyayya. Ya kamata a ce ka kiyaye wa'annan abubuwan domin ku zauna lafiya da iyalanka. Sannan kuma Allah ya shiryar da mu baki ɗaya, sannan kuma Allah ya sa duk wani abu da muke yi, sharrin shaiɗan da yake jawo ana samun matsala a cikin gida, Allah ya kawo da wannan abun, kuma Allah ba wa kowa zaman lafiya tare da iyalansa. Na.